Kawai mu tafi. Yanda kuka yi da shi sai ki shaida min kawai. Na ga ya Umma ki haƙuri. Na san yanzu ya kusan shigowa. Wani ya zo ya same ki sai ya ɗauka abin wasa. Amma idan kika tafi na faɗa mishi zai ɗauka kamar wani cuwa ne mishi don ya bani kuɗi.
Amma alaikum salam.
Tun ɗazu Umma ta zo tana ta jiran ka.
Abuja take? To Allah ya sa da lafiya.
Wallahi matsala ta samu, ka san tana yin adashi. Kuma waɗanda suke adashi da su shine wata ƙawarta ta zo ta karɓi kuɗi. Kuma ta gudu da kuɗin ba a san inda ta tafi ba. Gashi masu adashin sun takura mata. Kuma bata san yadda za ta yi ba. Tunda ƙawarta ta bata san inda ta tafi ba.
Guda ma har yanzu Umma bata daina wannan adashin na banza ba.
Wallahi kuwa bata ji ba. Abba kanshi ya hana ta yi, amma ta ƙi hannuwa saboda ya san abun ba abun arziki ba ne ba. Amma wallahi kuma ta ƙi ji.
Nawa kika ci kuɗin?
Shi ne tana so ka bata aron 100,000 ta sallame su kafin ƙawarta ta da sai ta biya ka kuɗin.
In dai 100,000 ne, ai da kin ɗauka kin bata ba, ba sai ta jira ni ba ai.
A'a, ya za a yi na ɗauki abinka ba da izinin ka ba? Ai gwara kai ka zo ka bata da hannunka ko?
Shikenan. Ki ɗauki 100,000 kin bata a cikin kawai. Dan Allah akwai magana ɗaya da ki gaya mata. Ki gaya mata haƙura da maganar irin wannan adashin nan gaba saboda mutuncinta.
Insha Allah na faɗa mata. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Gaskiya abokina, soyayya da Maryam akwai daɗi. Maryam ta yi wallahi.
Kai a matsalata da kai kenan, idan ka samu abu ka dinga zuzuta abu sai ka ce gaske. Wai wace ce Maryam nan ne?
Ai daga Maryam kankat ba wata.
To ai kowa ma kankat ce. Kuma wace ce Maryam ɗin nan, a ina take? Da ko da yaushe kai baka da magana sai Maryam Maryam.
In Allah yadda ita ce wadda zan aura.
Eh?
Ai in mun tashi za mu je ku ganta yanzu nan Allah yadda.
To shikenan, yaushe za mu je?
Yanzu daga nan mun tashi ba inda za mu je in ba sai mu biya ta wajenta sannan sai mu wuce.
A'a. To ya maganar kuma karɓar kuɗi? Ba za mu biya ta gurin shi mu karɓo kuɗin nan ba?
A gaskiya za mu karɓa, amma sai mun biya ta Maryam kun gaisa da ita kafin mu wuce.
To abokina ya daɗe yana ba mu labari irin son da yake miki da ƙaunar da yake miki. Kuma ga shi yau na tabbatar. Amma da Allah abin da nake so da ke, shin kina son shi kamar yadda yake son ki?
Na daɗe ina ji da labarin masoya da kuma ganin masoya, amma ban taɓa sanin ya so yake a zahiri ba sai da na haɗu da shi.
Gaskiya ne. To, mu dai ba abin da za mu yi muku sai addu'a. Allah ya raya ku tare, ya bar ku tare, ku mutu tare, ya sa ku a aljanna tare.
Amin, faɗi ka ƙara faɗi.
Wannan shine abokina Safiyan wanda za a zo siyan baki da shi. Wannan kuma abokina Haidar shine kwamitin bikin.
Gaskiya ne.
To ai kamata ku ɗan ba mu waje mu yi sallaman ƙarshe da ita. Koya.
A'a.
Gaskiya ne.
To shikenan.
Har da koran mutum yanzu?
To ko kufa.
Sai ka fito.
To shi Yana zuwa.
Yar uwa, sai an jima ko?
Gaskiya kin yi kyau sosai.
Ai ban kai.
Kada fararen idanunki.
Abokina, wato a gaskiya Maryam ɗin nan ta cancanci yabo. Ai ban yi tunanin cewa ta kai haka ba, to ai Maryam da kake gani ta fi ƙarfin ma haka. Kuma abin da nake so da kai, duk rintsi duk wahala, ka tabbata cewa ka mallaki Maryam abokina. Ko ya gani?
Ƙwarai ma kuwa gaskiya ne.
Ai shi yasa nake so sai na nasu sannan na tura iyayena zuwa gidansu su min tambaya akan ta.
Ka ji wai sai ya nutsu. Sai ka nutsu.
To ka tsaya kan ka gama nutsuwa, in na riga ka nutsuwa sai dai kawai ka ga aibi.
Ka baka da mutunci wallahi.
Na tura Allah wallahi ba zan daga ma kafa ba.
Da kyau.
Bari fa ni fa in faɗa maka. Ni fa ba za ka taɓa raba ni da ƙawayena ba. Lokacin da za mu yi aure da kai mun yi yarjejeniya za ka raba ni da mutane ne? To wallahi tallahi in dai akan ƙawayena ne a shirye nake na bar maka gidanka yanzu.
Ni ke ga wannan magana?
Na faɗa maka. Kai abin da za ka yi mana.
An gaya miki irin wannan mazaje ne da za a tsaya gaban su ana gaya masa abin da aka gama? Wallahi na buƙatar haka. Kuma idan kina ganin cewa zaman gidan nan ba zai yi ba, ƙawayen naki ga so, shikenan ga hanya.
Ni kamar to wallahi tallahi sai kai da na sanin wannan marin nawa da kai. Kuma a yanzu na tafi na bar maka cikin gidanka. Gidanka ɗin banza, gidanka ɗin wofi. Kana tunanin ba zan iya rayuwa.
Haka kawai ya kama ni dinga duka. Har sai da makwabta suka zo suka taimake ni.
Haka kawai ba komai kika iya duka dukan ki? To wallahi ba zan yi ba. Wannan wani irin wulaƙanci ne wannan, haka kawai kama ke dinga dukan ki? An ga masa baiwa aka aura masa da ke?
Babu abin da na mishi. Tun jiya yake zagi na a cikin gidan nan. Kuma babu abin da na mishi. Shi ne yau da ya shirya zai fita. Da kai mishi magana kawai ya kama ni dinga duka.
To wallahi ba zai yiwu ba. San ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Shiga da kayan ki ciki, shiga da kayan ki ciki. Zan je in same shi. Yau kin ma dawo kenan, ba za ma ki koma gidan ba. Shiga da ciki.
An yi kaɗai ba abin da yake koran yau daban ta gobe daban. Kawai yana ta kokora na.
Ai wannan ɗa dama da gan shi ba ɗan arziki ba ne. Da ganinsa ba ɗan arziki ba ne. Wallahi kin gama wannan auren kenan. Daga yau kin gama wannan auren kenan. Kuma zan je har gida in same shi. Sai ya baki takardar ki. Ba ki ba komawa wannan gidan. Mi ko min gare na. Mara mutunci ko mi ko min gare na in je in same shi. Sadiq.
Lafiya riƙa.
Gurin ka dama na. Me ya riƙa ya ce maka ka dinga ka nakaɗa mata shagen duka? Baiwa aka aura maka da ita?
Zai
Ba wani rashin fahimta. Ka nakaɗa mata duka har sai da maƙota suka zo suka karɓe ta a hannunta. Ka baiwa ka ce?
ina da ba akwai abin da
Ba wani abin da aka gaya, bara in gaya maka. Ko ka bani takardar ta yanzu, ko kuma in ba haka ba, ko ta raba ni da kai.
Lafiya? Baiwa Allah lafiya ne ke faruwa ne haka? Eh, tun daga cikin gida ke sautin murya kina cewa.
Dole sai ya sake ka. Ba zai yi duk ba baiwa ka ko ba shi. Akan me sai ka dukan ta? Har maƙota su suna kwatar ta a hannun
Ita raka yanzu dai ta ce miki ya doke ta.
Haka ne, bai da ta ba?
To bawan Allah nan fa ga gidana ga nashi, amma ko zagin raƙai bai taɓa yi ballantana har ya kai hannun shi ya doke ta.
Ya ta dai ba makaryaciya ba ce. Kuma ni na haife ta kuma na san halin na san ba za ta yi min ƙarya ba. Wani magana. Ni ne ko ka sake ta ko kuma matakin da ɗauka shi ke.
Sai da ke so.
Kwarai da gaske.
Sai da ke so.
Kwarai da gaske nake so.
Baiwa Allah kai kashe wa yake aure. Dan Allah dan Allah kai kashe mata aure. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ta fi nono kai. Dan ka gaya ta fi nono kai. Ai dama haka ake so.
Wai kin ji wai duka ya mata, wai kin ji bawan Allah Sadiq ne wai zai mata.
Duka kuma?
Sheri na ya mace mana.
To yanzu wannan ya ita in ban da ita ma ina Sadiq ina dukanta, duk alkhairin da mijin nan yake mata ki duba bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, ba abin da bai bata, sannan wai ta je gidansu ta mishi sharri.
Ba tana mai?
Sannu.
Yawwa to.
Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Na gajiya. Ya aiki?
Madalla, ke ce kika zo?
Eh wallahi ce.
To madalla.
Yau sannu.
Yawwa.
A ce kina tare da mijinki zaman lafiya, ci sha komai ya miki a rayuwa.
Me ma ya kai ta? Fi sabilillahi in kun yi abu ba za ku sasanta a gida ba, ki je kawai ki ƙagi ƙarya ki je kina faɗa wa miji ma iyayenki.
Ke kin ji bala'in da matan ta zo tana yi?
To yanzu ina mutunci, sai sun zo kuma su sun shirya, ita ta bar mamanta da jin haushin miji.
Ke ma kin faɗa wani shirya ta in koma gida.
To, na gode.
Shikenan, na baki lafiya.
Ai da ma ba nisa ne ba. Kin ga ina gaya miki? Ba na son ko da yaushe in riƙa ganin mutane suna shigowa gidan nan. Suna kawo zancen wani guri a gidan nan kuna zauna kuna ta zancen ku da ba gaira ba dalili. Irin wannan da yake kawo fitintunu kala kala, wannan ni ba na so. Ko da yaushe aka kawo zance gurin nan ba ke ba sauraron kowa. Ba na so. Kar mu zo mu samu matsala ni da ke fa.
A'a ba komai, in Allah ya yarda ba za a sake ba.
Zai ki kawo abinci.
To.
Duk na ji abin da ya faru. Ta yaya yarinya ta samu saɓani da mijinta kawai ki ɗau kafa ba tare da kin yi bincike ba? Ki je ki ce wai ya sake ta.
Dama gajiya yayi da ita. In ba ya gaji da ita ba ne dan me zai kama ta da duka kaman ya samu jaka? Wallahi ban ga wanda ya isa ya kama min ya da duka. Ina ji ina ganin ƙyale shi ba. Ba a haife shi ba, bai isa ba wallahi.
Ita ta zo ta gaya miki ya dake ta ko ke a gaban ki aka yi?
Zuwa min gida ta yi fa duk fuskanta fa a kumbura fa dan fa baka fa ganta ba ne. Haka kawai sai in ƙyale shi ya kashe ta? Dan yana auren ta jaka ce aka bashi ita?
To bari in gaya miki. Kin tabka babban kuskure. Duk lokacin da miji da mata suka samu saɓani, ba haka kawai ake zuwa a kama hauka a cikin lamarin ba.
Dama na san ba mataki zaka ɗauka ba. Shi yasa na ga ya dace in je da kaina in ɗau mata fansa a matsayina na mahaifiyanta tunda kai ba za ka iya ba. Akan me zan zauna ya kashe min ita ina ji ina gani ita ke nan mun ƙwaya ɗaya. Saboda haka ba zan taɓa yarda da haka ba.
Ba wai maganar goyon baya ba ne ba. Amma ina son in gaya miki duk uban arziki wanda yake so yarsa ta zauna a gidan mijinta lafiya kalau, to ba kowace shara za ta ɗauko shi kuma ya ƙoƙarin rungumar ta. Ko menene sai ka yi bincike ka gano inda lamarin yake. Amma wannan abin da kika je kika yi, wannan abin da kika je kika yi, sunansa hauka, sunansa shirme. Sha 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 kawai.
Ko ma kwancen hauka ne ba abin da ya dame ni, ni dai na je na ɗauko ma ƴata fansa. Ehe, dan ya sake ta wannan ba wani abu ne. In ya ga dama ya mata saki dubu ba abin da ya dame ni. Wani za ta sake. Miji goma ba uba goma ba ne. He.
Karki min hauka. Karki min hauka ana. Na rantse da Allah karki min hauka sai nuna miki tantirin ɗan iska ne ni ma. Ya ina gaya miki gaskiya kina mun zantutukan banza zantukan wofi.
Kwancen hauka ne ni. Sai in bari haka kawai a kashe ta ina ji ina gani. Ita kenan mun ba zai yiwu ba.
Amma kwa Sadiq ya cika mara mutunci. Yanzu duk irin biyayyan nan da yarinyar nan take yi mai, abin da zai saka mata da shi kenan.
Ai gara da ya sake ta ma. Domin ina amfanin zama da ɗan iska mara mutunci wanda bai san darajar mutane ba. Ai rabuwa da shi ni gani ni kawai shi yafi min alheri a tattare da ita.
To, kan shi dai ya yi wa. Ita yarinyar nan samari ne da ita birjik, amma aka hana kowa aka ɗauka aka bashi. Shikenan kuma sai abu ya kasance haka?
Ato, ni ma abin da na ce kenan. In ban da ƙaddara ina Rukayya ina wannan banzan wai shi Sadiq.
To, bari ta gama iddanta. In Allah ya yarda, mu za mu nuna mai ba mu ake ma irin wannan wulaƙancin ba, insha Allahu saurayi za ta aura wanda bai taɓa yin aure ba.
Rukayya! Ba za ki je ba.
Umma, ki haƙuri ki bar ni na je. Saboda na ji da me ya zo mana. Kin ga idan yanzu ban je ba sai ya zaci ma tsoron shi muke ji.
Idan sasantawa ya zo yi da ke, matuƙar ina raye, ba za ki taɓa sasantawa da shi ki koma gidansa ba. Kin ji na gaya miki.
Ko Umma, bari in je dai in ji.
Kuma kar ki daɗe, ina nan ina jiran ki. Mara mutunci.
Me ka gurina?
Ba zuwa ne gurin ki in wani abu ba, na zo in gaya miki ne ki kwashe kayanki daga cikin ɗakin nan saboda ina da buƙatar amfani da ɗakin.
Ka zo ka ce in zo in kwashe kayana. Ni da kaina zan je in kwashe kayana saboda ba na ajiye shi a gidanka ba ne dindindin.
Buƙatar ɗakin ne ya taso, shi yasa na zo in gaya miki. Ki gaggawa zuwa ki kwashe.
In na samu lokaci zan zo ma.
Maganar kin samu lokaci ba bai taso ba, aure nake son ƙara yi, saboda haka ya kamata ki kwashe kayanki kawai.
Ina ruwana da auren da za ka yi? Ko ma ta za ka aura ba kuma matsala ta bace ba. Ina ruwana kuma?
Haka ne, a yanzu babu ruwanki da auren. Amma nan da lokaci kaɗan za ki ga ruwanki da auren, tunda kin san wannan masifaffiyar ta zo tana wa mutane buyagi.
Dan Allah dan Annabi dakata. Kada ka yadda ka zagi mahaifiyata. Saboda idan ka zagi mahaifiyata ni ma zan rama. Saboda uwa bata fi uwa ba.
Ba zuwa ne ki mun wata nasiha ba, na zo in gaya miki ne ki je ki kwashe kayanki. Idan biki kwashe kayanki ba kuma zan fito da kayan waje in watsar da su, ruwa ya take su lalace. Ba abin da ya mun zafi.
Ai ko kin ga da na ji daɗi. Amma kina ganin shi Mansur ɗin zai yarda ya auri bazawara a matsayinsa na saurayi da bai taɓa aure ba? Shi ya sa ba Haba Hafsa, ya za a yi ce ba zan yarda ba? Ai kin gani zai share wa Rukayya hawaye kenan. Kin ga sai to maza ta riga wannan mijin nata aure. Kuma kin ga da zarar ta yi aure zai ba shi haushi. Amma na fi son
Allah ya saka da alheri Hafsat. In wanda ke wa zai mun wannan?
Ke ni fa na gaji da jira, har yanzu gayan nan bai zo.
Kai Fa'iza, yanzu fa zai zo. Me yake ci na baka na zuba?
To.
Ana maganan ka sai ga.
Ai a duk inda kike ke muradin zuciyata ina kusa da ke.
Sai ina yini?
A lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Ba gajiya, ya yau?
Lafiya ƙalau.
Wannan ko ban tambaya ba ita ce Fa'iza ba?
To, wa ya gaya maka sunana? Ko dai ke kika faɗa mishi?
Ai ko bata gaya min ba. A fuskar ki na gani. Saboda a koda yaushe kike tare da farin ciki na.
To yayi kyau.
Mansur, ga Fa'iza babbar ƙawata da kake ta shan labarinta.
Yayi sosai.
Faɗi gaskiya ko dan kin ga a gaban shi ne.
A'a, ke ma kin san cewa in bai yi ba zan gaya miki. Amma wannan gaskiya na gaya miki.
Yayi kyau gaskiya ba laifi amma na miki saurayi.
Gaskiya ban fahimci me kake nufi ba.
Ni dai already na riga na mata saurayi kuma abokina Safwan.
Ah, ni kan an mun miji.
Ki an mata miji.
Sai mu je mu karɓo ki. Ba kya son mu zauna tare?
Ha da ke?
Ba kya son abokin saurayin nan? Ko in ce mijina?
Ha da ke?
Sai mu zauna.
Ba zan canza ba, so ne cika ra'ayina. Hali ɗaya kyakkyawa na biyo nake daɗa duba.
Nuna na ɗago na nuna jariya, kin zamo gudun jini raina kin zazzaba.
La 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 la. La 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 la. Mata suna faɗin wari na min dace, so sanya tarnaki ya ɗauke ya mace, ya kai ne sai fari wanda ya yo fice, karin kumallona kai ne akan gaba.
Suna na lallaba kamar ke zayyana, ki lura da tambari wanda ya zayyana, ya mini mamaya na zama gwarzon bana, na shiga ayari da ido yake duba. Ba zan canza ba, so ne cikar ra'ayina, hali ɗaya kyakkyawa na biyo nake da duba.
Ba zan canza ba, su ne cikin ra'ayina. Hali ɗaya sun kowa na riƙe madubin duba.
Hali ɗaya kyakkyawa na biyo nake da duba.
Hali ɗaya sun kowa na riƙe madubin duba.
Me fi wannan wulaƙanci? Har gida fa ibiyo ni wai in zo in kwashe kayana saboda yana buƙatan gidansa. Wai aure zai yi. Ki duba fa ki gani. Ko wata ɗaya ban gama yin idda ba, amma har zai yi aure? Gaskiya namiji butuli ne.
Ai namiji ba ɗan halal ba ne. Wane irin halacci ne baki wa Sadiq ba, amma gashi abin da ya saka miki da shi.
An yi duk irin wulaƙancin da Sadiq yake min, ban taɓa tsammanin zai iya saki na ba.
Ai in dai namiji ne, kaɗan ma kenan kika gani. Ki je kawai ki kwaso kayanki tun kafin ya ɓaro miki da sabon wulakanci.
Insha Allahu zan je in kwaso kayana a wannan satin. Dama saboda inda zan sa ne har ya sa na ɗan jinkirta, amma yanzu na samu ɗaki zan je in kwashe.
In Allah ya yarda ma wani rabon ke kiran ki a gaba.
Haka ma mutane suke ce min.
Ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninka da Rukayya ba. Kwata-kwata ban ji daɗi. Da a ce ka yi haƙuri ka kai hankali nesa, ai duk da abin bai kai da an ce an yi saki.
Ni kaina ban yi tunanin zai zama haka ba. Ni fa ban ɗau abin wani abin ɗaga hankali ba. Ka gani? Kawai dai abu ya riga ya faru ba yadda aka iya.
To wannan abin ai da kai da ita za ku zauna a cikin gidan nan ku sasanta abubuwan nan ba sai kowa ya ji ba ma.
To ni ai da na je ofis, abin da na yanke ma zan je in samu magabatanta in sanar da su cewa ga abin da ke faruwa. Idan na sanar da su na tabbata za a ɗau mataki a kai. Amma kawai sai ga mahaifiyar ta zo ta buɗe min wuta ta riƙa rashin mutunci yadda ranta yake so. To wannan fa da shi ya kwaɓa al'amarin gaba ɗaya.
To amma fa gaskiya yadda na ji, cewa aka yi dukan tsiya kai mata har sai da mutane suka shigo suka cece ta. To kaga kuwa tsakani da Allah babu iyayen da za su ɗauki a zo a dukan musu ya.
Ikon Allah. ‘Yan sharri kenan. Haka ne, ka yi gaskiya abin da ka faɗa. Amma ya kamata a ce kai ka fi kowa sanin halina. Ni ne zan sa hannu na dukanta? Ni ban da ke ta ba, amma hana rantsuwa na taɓa marinta so ɗaya.
To shi wannan abin ɗin da ya faru garin yaya hakan ta faru?
Sharfa kai min.
Sharri? Ta yaya za a yi hakan ya zama sharri bayan ko ina maganganar da ake ta yi kenan cewa ga abin dukan ta kai?
To, barka ji.
Kin ji haka da sassafe?
Kai, eh wallahi.
Zuwa. Kina ganin da wannan sassafe. Na san cewa mutum ta zo da shi ko?
Akwai labari Allah sai ya.
Ina fatan dai ya
Cikin gajiya yanzu. Ya ake ciki? Ina fatan dai ya fita ko? Kamar yadda na shaida miki zan koma wajen malam. To na koma. Kamar yadda kika yi amfani da wancan, shi ma wannan haka za ki yi amfani da shi.
Tunda dai wancan ka zan yi wannan ma. To yanzu ya labari?
Dama abin da ya kawo ni kenan kika gani tun da sassafe. Zan koma yanzu.
To shi kenan. Tashi mu je a raka ki.
Ka ji dai abin da yayi ta yanke na aura maka ƴarta. To don haka ka gani ba zan ce komai ba. Domin umarninta umarnina ne.
Gaskiya ne.
Dan ban isa abin da ta faɗa ba in ce a'a ba.
Haka ne.
To don haka kai ma abin da zan gaya maka, yanda ta isa da ni, ni ma na isa da kai.
Haka ne.
To don haka abin da nake so da kai, ka shirya ka kama hanya ka tafi gurinta, ka je ku je ku tattauna maganganun da za ku tattauna da ita.
To mama, ban ƙi ta taki ba, akwai yarinyar da muke maganar aure da ita a can inda nake. To dama ina so in kawo ta ma ki ganta ko in gabatar miki da zancen aurenta. Allah bai kawo lokacin ba har gashi kin yi maganar auren nan.
To yanzu ra'ayina za ka bi ko kuma ra'ayinka zan bi?
Mama kenan na isa. Umarninki dai zan bi.
To shi kenan.
Ai umarninki ya fi komai.
Yau Allah ya maka albarka. Abin da nake so ka tashi ka shirya ka kama hanya ka je wurinta. Duk abin da kuka tattauna shi kenan. Kar ka sake ka ce za ka yi mata kuskure ka ja min baƙin jini. Ko ba haka ba? Yau Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah Ubangiji ya sa mata arzikin ka ce. Allah ya sa mata arzikin ka ce. Madalla.
Zan tafi.
To shi kenan. Ka gaishe ta.
To za ta ji. Sai an jima.
Ka gaishe ta da kyau. Ka ce ina gaishe ta da kyau.
To ya yi kyau.
Ni ma zan zo.
To ba komai.
Yau.
Na gode.
To gaskiya ni ba zan iya tunkarar Maryam da wannan maganar ba. Kuma ko da za a je gaskiya ba da ni ba.
Ba komai, ni zan iya zuwa in same ta, na san za ta iya mun uzuri.
Amma me yasa ba za ka ma Hajiya bayanin komai ba, Mansur?
Gaskiya ba zan ma Hajiya musu ba saboda ta ji a ranta ita ni kaɗai ne zan iya faranta mata.
Amma ka tuna halin da Maryam za ta iya shiga ciki. Kuma kai da kanka in baka manta ba ka ce Maryam kawai.
Gaskiya ne. Sawun giwa ya take na raƙumi. Babu sama da uwa fa a duniya. Shi ya sa na yi haka. Zan mata biyayya kawai.
To shikenan.
Ta yaya za ka ce haka, Mansur? Dama yaudara ta kake yi.
Maryam, wallahi ba yaudaran ki nake ba. Kawai zaɓin iyayena ne, sun riga sun zaɓan mun matar da zan aura.
Ce min fa kake za ka auri wata. Akwai wata yaudara da ta wuce wannan? Kuma ka ce ba yaudara ta kake ba, to me kake min?
Umarnin iyayena ne su suka zaɓan mun matar.
Umarnin iyayena ne Maryam. Ya na iya.
Ashe dama ba soyayya kake min ba. So ƙarya kake min. Cuta ta kake, ka yaudare ni ka hana ni bin wanda nake so ya zo wurina. Ka zo ka ɓata min lokaci, ba aure na za ka yi ba.
Wallahi Maryam, ina son ki a cikin zuciyata, kuma ban taɓa son wata ƴa mace irin ki ba.
Abin takaici, wai kai kake cewa kana so na, da na yarda amma yanzu ba zan taɓa yarda ba. Ka cuce ni, in Allah ya yarda ba zan taɓa yafe ma ba, kuma Allah sai ya saka mu. Kin ji abin da Mansur ya min. Wai ni Mansur zai yaudara. Wai zai auri wata. Wai har yake ce min wai umarnin mahaifiyarsa ne.
Ki haƙuri, duk maza mayaudara ne. Amma don Allah ki yi haƙuri.
Wallahi ya cuce ni. Sai da na koya min sansa ta ƙarfi, sannan zai zo ya ce min na daina, ta ya zan daina?
Ki haƙuri. Dama maza mayaudara ne. Haka suke, amma Allah zai saka miki.
Ki daina zagin shi kawai, Allah ya saka min abin da ya min.
Har yanzu kina son shi. Allah fa zai kawo miki wanda ya fi shi.
Eh, amma wanda zan so kamar shi nake ganin kamar da wahala. Kin san yadda nake son shi kuwa. Shikenan.
Ki haƙuri.
Allah ya saka min, amma ban taɓa tunanin zai min haka.
Ki haƙuri.
Ni a zahirin gaskiya ban san yadda zan ɓullo ma wannan al'amarin ba wallahi gaba ɗaya.
Shi ba zai iya gaya wa iyayensa cewa yana da wanda yake so ba ne?
Amma kin san cewa ai mahaifiya ba wasa ba ce, duk duniya babu abin da ya fi mahaifiya. Babu yadda za ya kalli mahaifiyarsa ya gaya mata haka.
Amma ana yi wa so uzuri.
Amma ni na tabbata cewa abokina yana matuƙar santa fiye da yadda yake tunani.
Idan yana son ta, ya aure ta mana. Yanzu ni ma wani lokaci hakan zai iya faruwa da ni kenan.
Bai kamata ki faɗa haka ba, dan abu ya faru a kan da ke ma sai ya faru a kanki.
Ku dama maza haka kuke. Daga an fara magana sai ku fara sako ƙananan maganganu.
To amma dai
Na san yana nan ya samu labarin zaki aure.
Ai ya san zan yi aure. Kuma na san yana can yana takaici. Kuma kin san wani abu ne? Ya daɗe yana faɗa min cewa idan har na rabu da shi, ba zan taɓa samun shi ba shi.
Ai dole ya ce haka, tunda shi autan maza ne. Ni da mun kwata-kwata bai mun ba, wallahi dan kuna tare da shi ne ban nuna miki ba. Amma da mun can ni bai mun ba.
Da hankaka gabansa fari bayansa baki.
Jiya ai na wuce shi yana zaune a mota. Na gan shi ya yi tagumi, ya haɗa kai da gwiwa, ya yi zubin, na ce a raina wannan ma kaɗan ka gani, mugu kawai.
Ai ba abin tausayi ba ne ba. Kuma tagumi yanzu kan ya fara da shi. Saboda ban zalunce shi ba. Kuma zai ga abin da zai faru.
Ni ma dai ina gama muku zaki.
Sai yanzu ake kunshin?
Oh, wani ranin ga Allah baiwa ne. Kin gani Sadiq ya mata butulci, amma gashi nan Allah ya saka mata da wannan.
Ai kun san duk mutumin da bashi da aiki a kan mutum, aka zalunce shi Allah ya kan saka masa.
Wannan gaskiya ne. Haka ne amarya.
Ku shiga daga cikin umma tana Eh, tana ciki.
Tana nan ciki? Salamu alaikum. Salamu alaikum. A wasu kango.
Sannu ki da zuwa.
Yawwa.
Kwana biyu.
To ai na da laifin ne shi ne baki zo ba.
Ke ba wani laifi. Jaraba su nake yi. Yanzu haka ma daga makaranta ne. A gajiye nake lilis, yunwa sai kwakula ta kai. Na ce bari na biyo gidanki cika ciki na sannan na wuce gida.
Kin ga kuma ban san za ki zo ba, don ko girki ban yi a cikin gidan nan ba.
Ai tun da na zo yanzu sai ki tashi ki je ki ɗaura, don in kin ga na bar gidan nan to na cika ciki na nak.
Kin san wani abu? Kin ga Mansur ya fita zai je ya kawo mana abinci. Wallahi kin ga har yanzu bai dawo cikin gidan nan ba. Ni kaina ma yunwa nake ji.
To fa gaskiya in dai haka ne akwai matsala. Daga fara yin aure a ce an fara samun matsala irin wannan? To bari ni in tafi.
Shi kenan, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ni kaina yunwa.
A'a haba. Haba Rukayya, yake ce wata bakuwarki? Ai ke nake tausayawa. Saboda aure ba a je ko ina ba a ce an fara samun haka, ai da matsala.
A Baba da shi.
A'a, Alhaji Mansur.
Barka dai.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya
Wallahi.
Lafiya dai ko?
Lafiya, na zo amsar kuɗin nama ne.
Wani kuɗin nama ko Baba da shi? Ni da rabona in je a amshe min nama ai an ɗan kwana biyu.
Eh, a dama ba kai ka amsa ba. Mai ɗakin ce ta turo aka amsar maka.
Matar ta kenan?
Ita.
Na nawa ta karɓa?
Eh, to da yake ta karɓi na 5,000, ta sake karɓar na 5,000, kaga 10,000 kenan.
Wallahi ban sani, amma ka yi haƙuri zan neme ka.
To, Aliyu Mansur, dai a riƙa yi ana duba al'amuran nan. Kada a riƙa yin fashin dankali na sama ya danne na ƙasa.
Ka yi haƙuri zan neme ka.
Saboda jarin nan da kake gani ɗan talautawa take yi.
Ka yi haƙuri, ba komai, zan neme ka insha Allah.
To na gode, na gode.
Ba komai. Yawwa.
Yawwa.
Rukayya, Rukayya. Waye ake kika je kika karɓo nama wajen Baba da shi?
Ban gane waye ake na je na karɓa ba. Yanzu dai ina buƙatar naman na tura an karɓo min shi kenan.
Amma me yasa baki tambaye ni ba? Za ki je ki gaban kanki. An gaya miki a banza nake samun kuɗi ne?
Haba Mansur. Yanzu dan na aika an karɓa min nama shi kenan za ka zo ka rinka tada jijiyoyin wuya?
Kin ma kaciyar ina ce?
Ke mahaukaciyar ina ce da za ki je ki karɓo nama har na 10,000 ba tare da na sani ba.
A'a. To baƙi ne shi ne na tura aka je aka karɓo min. Yanzu dan na karɓi naman 10,000 kacal shi da za ka ce min mahaukaciya?
To amma kin san ai bani da kuɗi. A ina zan je in nemo masa kuɗinsa? Sata kike so ni je ne?
Amma dai ka bani kunya a cikin maza wallahi. Haba. Ban taɓa tsammanin kana ɗaya daga cikin irin waɗannan mazajen ba wallahi.
Kuma daga yau duk wanda kika karɓi kayansa a layin nan, ke za ki je ki biya shi kuɗinsa. Gafara da Allah.
Wanda muna ta taya ki murna kin samu yaro sabon jini wanda za ku wala tare da shi.
Sabon jini ko sabon wahala. An yi masa gaba ɗaya ya fita rayuwa ta wallahi. Wallahi da zaman gidan nan gwara zaman gidan Sadiq su dubu wallahi ya fi min wannan auren da nake yi.
Gaskiya in haka ne Mansur bai yi ba. Mata ɗaya, ke kaɗai, amma a ce ya kasa kulawa da ke? To nan gaban kuka fi haka yawa kenan ya abin zai kasance?
Yawa ina?
A nan gidan mana, kwana nawa ne za ku fara tara yara?
Allah ya tsare ni, Allah ya kiyaye ni tara ƴaƴa a cikin gidan nan. Ni kaɗai ma bai iya riƙe ni ba, ballantana in tara mishi ƴaƴa a cikin gidan nan. In tara mishi ƴaƴa a cikin gidan nan?
Ai wannan auren namu babu inda zai je. Ina kallon lokacin ƙalilan ne aure na zai ƙare a cikin gidan nan.
Gaskiya abun bai yi daɗi ba. Kin ga Sadiq ya samu yadda yake so kenan.
To ya za a yi? Kaddara ta riga ta.
Allah ya kyauta. Sai dai a yi sha'ani kawai amin.
Me kike har yanzu baki bacci ba?
Mansur, lafiya ka kai irin wannan lokacin? Mansur, lafiya ka kai irin wannan lokacin baka dawo ba, ka bar ni cikin wannan tsohon duhu.
Na mance ne ban gaya miki ba. Muna da wasa yau kuma ƙwallon dare ne.
Amma kai mun adalci kenan da za ka tafi ka bar ni irin cikin wannan lokaci ya zamto sai ƙarfe 1 sannan za ka dawo gida?
Wa zai shigo ya kama ki? Idan na fita waje ina doguwar hira, a ƙasar ina kaiwa 12 ko ƙarfe 1.
A da kenan da kake kai kaɗai. Amma yanzu ina so ka san cewa ka ajiye mace, kuma babu macen da za ta so mijinta ya tafi ya ringa kai mata irin wannan lokacin bai shigo gida ba.
Shikenan, zan yi ƙoƙari in rage lokacin da nake kaiwa. In kin kammala sai ki kashe wutan falo. Ok, na ma manta. Ba abin da za ki ɗauka a ciki ba, saboda in na shiga na kwanta ba na son a tashi. Kin ji?